Da da rai ko babu rai ni naki ne. Na yo sadaukarwar jiki bawanki ne. Ci har da sha in dai da ke duka gaibu ne.
Zan ɓata sa'o'i, in bar sana'o'i, in tattara in koma gurin ki aiki dare har safiya.
Ba don in musu ritaya ba, kawai dai mutane sun gaji da tsofaffi, gaskiya suna son jarumai sababbi. Dole sai an sauya, an kawo masu sababbin tunani wanda za su sa ta ci gaba to the international level, ba a ta neman na abinci kawai da sa riga.
In na ga dama ina kamar
Lokaci da abincin Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Abin da nake ji, dole abin da kake a kushe ma shi babu daɗi. To amma har kullum duk wanda zai koma gefe ya kushe ka, wataƙila abin da kake yi ne bai zai iya ba. So tari an ce da makaho ga ido ya ce ɗoyi yake. So harkar waƙa ko fim ko wane ne da sauransu hanya ce da za ka iya faɗakar da mutane, ka jawo hankalinsu. Kuma ana amfani da mawaƙa da 'yan fim, musamman more especially mu mawaƙa, an amfani da mu a hanyoyi da dama tun kafin yanzu. Idan gwamnati tana so ta ƙaddamar da wani shiri ko a wayar da kan mutane akan wani abu da aka kawo sabo, to ta hanyar da ake bi, ana bi ta hanyar mawaƙa ne, masu rubutu da kuma makaɗa da mawaƙan gargajiya. So har iya zuwa wannan lokacin, misali a yi ƙidaya ko kuma a'a a fito a yi zaɓe ko dai sauran abubuwa da yawa, ko irin wasu allura da za a yi da sauransu don yin kiwon lafiya da sauransu, ana yin amfani da mawaƙa domin su tallata ƙarfin faɗa a ji na mawaƙi da yake da shi har zai ja hankalin mutane su bi wannan abun da gwamnati take so a yi. So amma kullum mutanenmu, musamman mu a ƙasar Hausa, ana kallon mawaƙi kamar wanda yake ko ɗan fim wanda yake bai da tarbiyya, wanda kamar shi ne me ake cewa a gidansu ya zama fidda zakka da sauransu. Da yawan mu kuma yanda ake kallon mu ko ake faɗan mu daga nesa ba haka muke ba. Sai ka zo ka zauna za ka tarar ba haka abin da ake faɗa yake ba. Muna da yawan mu wasu sun yi karatu mai zurfi na addini da na boko, sannan mu'amalar mu yanda kake tunani ba haka take ba. Saboda haka abun ba daɗi ka ji ana zagin ka duk da ƙoƙarin da kake yi akan aikinka.
Amma wasu na cewa wai zama ne kuke na 'yan magana a tsakaninku, shi yasa ma kuke daƙile ci gaban ku, kamar wasu na cin dunduniyar juna. Kai ma na taɓa ganin ka yi wani bidiyo da kake jan hankalin cewa a zo a haɗa kai a taimaki juna.
Eh to wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan kam zan iya goyon bayan masu irin wannan tunanin. Da yawa a cikin wannan sana'ar tamu da muke, ba za mu ce ba ta ci gaba ba, to amma ci gaban da take yi gaskiya kamar tafiyar hawainiya take, ba yanda ya kamata ta tafi take tafiya ba. Idan ka duba sauran industry da ake yi na su na duniya da sauran ƙasashen Afirka, za ka ga harkar Kannywood ita ce mafi koma baya a ciki. Me da ya sa haka? Shine baƙin ciki da ya katutu a ciki. Baƙin ciki, misali idan na gaba ya gaba to babu ruwan shi da na baya. Misali a nan idan ƙarami ya taso ga shi da basira da hazaƙa, yana yin abun daidai gwargwado kuma ana gani, amma ba za a yaba masa ba domin ya samu ƙwarin gwiwa. Sannan kuma idan ya yi abin da ya kamata a yi, misali a ɗan taya shi a yi masa reposting, ba za a ce duka ba, akwai masu yi wanda kamar zan iya sa sunan kamar Ali Nuhu, yana ƙoƙari. Ƙaramin artist in ya taso ya ga yana hoɓɓasa, wallahi yana yin ƙoƙari ya masa reposting daidai gwargwado. Amma idan ka cire Ali Nuhu a manya, na rantse ma da girman Allah, mutum zai kalla liking ba zai ma ba don ma kar ka ji daɗi, ko kuma kar wani ya ga wane ya yi liking ya ce a wane ma fa ya mai liking, wannan ya yi abu mai inganci. To ballantana a zo maganar repost, wallahi ba mai maka. Idan ka ga an ja ka ana nan nan da kai, to furarka ce take, ludayinka ne ke kan dawo da kai ake damawa, don dole sai an yi da kai. Kuma shi ma wanda zai ja kan ya ce ma ai bari in ja wani a jikina, a'a ba fa zai yi don kai ba ne, zai yi ne saboda kana da tauraruwa, tauraruwarka yanzu tana haskawa. Shi kuma idan ya ja ka kusa da shi to Zai yi amfani da kai shi ma tauraruwarsa ta ƙara motsa, wataƙila ko da ta tafi bacci. To wannan shine abin da
Amma wasu na cewa wai ku matasan mawaƙan ne ba kwa yin biyayya, wasu suna yin biyayya, gashi har ana ganin ana raba musu motoci.
To wanne biyayya? Allah na tuba. Ai duk wanda ka gani matashin mawaƙi daidai gwargwado, musamman mu ɓangaren mawaƙa, muna da wani tarbiyya da muke samu wanda kuma ban san ya aka samu wannan ba. To amma dai tarbiyya ce wanda za ka ga ba mu fiye raina manyan mu ba. Za ka ga mutum yana daidai gwargwado yana yin ƙoƙari wajen girmama wanda yake sama da shi. Daidai gwargwado wallahi ana yi. So batun wai ba da mota da waye da sauransu, ba fa mota ake magana ba, ko ka ba mutum mota ko ka ba shi babur ko ka ba shi kuɗi, a'a ba haka ake ba. Abin da mu muke so shine mutum ya taso yana da talent, misali ya yi waƙa mai daɗi, to wannan sai a ja shi me yake buƙata. Financial yana buƙatar kuɗi, misali yana so a mai bidiyo, kuma in ya yi bidiyon a yi promoting ɗin shi yanda zai tafi. Ko da a ce ta kamfanin mutum ne ya ja shi cewa ne kai zo za mu yi ma hidima daidai gwargwado, sai ku yi rubutu a rubuce, idan ka kai zuwa lokaci kaza ko me ka zama zuwa lokaci kaza, in baka kai lokaci kaza ba to ba za ka ɓamɓare kanka ka zama ka yi zaman kanka ba. So wannan abun mu muke so, ba wai a zo a ba mutane mota ko ana ba su waye, duk ba shi muke so ba. Shi ma ba za mu ce ba alheri ba ne, alheri ne, amma ba shi ake so ba. Ba wai ka ba mutum abin da zai je in ka ba shi je in kuɗi ne ya kashe, in mota ce wataƙila ma kwarɓaɓɓiya ce aka ba shi, da ya fara hawa za ta fara ba shi matsala, kaga mutum yana ta jijiyoyin wuya. So mu ba haka muke so ba, a tallafa wa harkar, a tallafa wa matasa, abin da muke so kenan.
Amma Isa, muryarka ta riga fuskarka fitowa.
Na'am.
Me ya faru?
Eh, abin da ya sa muryata ta riga fuska ta fitowa, gaskiya na taso ni muryar na fi so ta tafi a lokacin, kuma fiye da ma har yanzun. Saɓanin misali ina yin karatu lokacin da na fara waƙa ina yin karatu. To ba na son a ce a ajin makaranta ko kuma a ragowar ɗalibai na makaranta idan aka ce yau wane ne wannan, an san fuskarka, to ba kana samun matsi. Wani kawai zai je ya bari ya matsa maka. Ta yiwu yana son harkar shi ma, to amma ya gan ka kai wataƙila zakaranka ya yi cara, zai maƙale ma wata ta hanyar da za ka taimaka masa misali. Ko kuma wani a'a shi Allah ya shi in bai takura ma ba zai ji daɗi ba. Wani ya dinga ma ɗan kira ko abu dai haka mai kama da irin wannan abubuwan. Shi yasa na ɓoye fuskata kawai nake kunno muryata a hankali, a hankali, a hankali. Sannan kuma ni gaskiya bana son rawa. Bana son rawa a bidiyo. Wannan ne dalilin da ya sa ma ban fiye yin bidiyo ba gaskiya.
An ce kun samu ɗan rashin jituwa da waɗanda suke hawa bidiyon ka musamman kan waƙar Mutu Ka Raba. Da gaske ne?
Eh, gaskiya an samu. Saboda sun yi amfani da cewa bana bidiyo sai suka dinga zuwa wani gurare suna cewa ni su ne ni. Saboda mutane ba su san ni ba a lokaci da yawa ba su san ni ba. To sai su ce su ne ni, ko kuma in za a ba da aiki a matsayin Isa Ayagi sai su je su karɓa a matsayin ni. Wasu su ƙi yin aikin da sauransu. Irin abun da ma dai ya faru kenan. Da kuma matsala ta irin kasan harkokin rayuwa, wani bai kau da kansa akan abubuwan da suke ba su kamata ba. To sai mutum ya je ya yi abubuwan da ba su kamata ba, sai daga baya a zo a ce ai wane ne, alhalin kuma ba ni ba ne, a'a wanda ya hau bidiyon waƙa ta ne. So wannan shine abin da ya faru gaskiya.
Kika samu mai addition, maza ki collaboration. Neman matar aure na ke yi ban samu ba. Babu. Babu. Nan ma babu.
To shin har yanzu kana ba da waƙa ta ko kuma ka rufe ƙofa?
Gaskiya dai na rage. Na rage, ba zai yiwu a ce bana ba da waƙa ta ba duka. Don ko kwanan nan na ba wani. To amma yanzu an ba kamar da ba, an ci gaba. Akwai social media, ko da ban yi bidiyo na fitar, na fito da kaina a bidiyo ba, a'a akwai irin social media daban daban da mutum in ka je ka yi searching za ka ga wane in sha Allahu.
Rannan na ga wani ya ce wai bayan waƙa ma kana taɓa wani abun a Kannywood. Me kake yi?
Eh to bayan waƙa a Kannywood, to ina ɗan yin rubutu dai haka kaman za a iya cewa na labari da sauransu, ina ɗan yin wannan. Sannan kuma ina yin dialogue irin na fim haka. Idan an gama fim, an rubuta labarin fim, so ka san akwai irin manya manyan kalmomi da ake so a ji an faɗa a fim ko kuma irin fasaha. Ban san dai ya zan faɗe shi ba.
Ka gane? So irin kalmomi dai manya manya wanda mutum zai ji na mamaki, musamman abin da ya shafi ɓangaren soyayya. So ina yin irin wannan ƙoƙarin gaskiya.
To ayi amfani da zalaƙa aka fito da wasu kalmomi da za su ɗauki hankali.
Yauwa, a cikin fim kamar kalmomin soyayya ko kuma kalmomi na fikira wanda mutum za su bugi zuciyarsa inda wani zai faɗa. So su ne abin da nake nufi.
Amma an ce ka yi Gwaska ne a wajen kiɗa.
Kiɗa? Eh, ina yin kiɗa amma gaskiya ba sosai ba. Ba sosai ba saboda ba a haɗa gudu da susar katara. Bai yiwuwa ace ina waƙa kuma ina kiɗa, amma dai ina yi dai in ta kama, in ta ƙure ba mai yi a kusa.
A cikin waƙoƙin da ka yi akwai wadda ka kaɗa da kanka?
Eh, akwai. Akwai waƙoƙin da ni na yi su da kaina gaskiya. Irin su "Wai yaushe za ki dawo Maryama gimbiya ga wata zuciya."
Na rikida kamar wahainiya, wa za a bani Maryam ba za ta kai ki ba.
Har zuwa ƙarshen wannan waƙa to ni na buga kiɗan gaba ɗaya daga farko har ƙarshe. Irin su, bani sunan waƙan nan, "Duka masoyi zai jure karan tsana." Har dai zuwa ƙarshen ta. To wannan waƙoƙin duk yawanci ni na yi, ni na kiɗan su gaskiya.
Wace waƙa ka ga masoyanka sun fi zaƙuwa a kanta?
Eh, a waƙoƙin da na yi? To recently dai akwai waƙar da na yi ta "Mai Ruwan Ido." So wannan waƙan gaskiya na yi mamaki ma yanda na ga ta tafi sosai yanda ban yi tunani ba gaskiya. Kawai dai ni dai na yi waƙa amma dai abin ya tafi.
Ya wannan waƙa take?
So ita ce waƙan da ake cewa "Neman matar aure nake yi ban samu ba", sai a ce ka duba Twitter, sai in ce babu. To ka duba TikTok, sai in ce babu. To har zuwa ƙarshen ta dai wannan ita ce waƙar gaskiya.
Amma wani zai ce anya ba wani saƙo kake son isarwa ba a wannan waƙa, ko wani abu ya faru da kai ne?
Eh to, ba zan ce wani abu bai faru da ni ba, amma gaskiya abin da ni na kalla shine irin rayuwar da take faruwa a TikTok. Duk da yanzu na ga ana gyarawa daidai gwargwado. Irin yadda mata suka zama kaman irin ko irin kono shanu haka. Gashi nan kawai gaba gaɗi ake tafiya, sai ga mace ta zo wata ta yi fitar da tsiraicin ta, ta waye a cikin TikTok. Ba ta tunanin cewa wataran za ta haihu ko za ta yi aure ko something irin wannan abubuwan. To eh, shi na kalla na ga irin rayuwar da ake yi ya sa na yi wannan waƙar kacokan. Amma bayan haka kuma da irin mataye irin wanda suke zaɓan su ce lalle lalle sai matashi ko saurayi ko namiji mai kala kaza nake so, ko mai kuɗi ko mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Alhalin kuma rayuwa tafiya take. So akan wannan na yi waƙar.
Sau tari in aka kira sunan Isa Ayagi, waƙar Makullin Zuciya na zuwa wa mutane rai.
Na'am. Na'am.
To za mu so ka rera mana wannan waƙa.
To rera ta? Ko da da rai ko babu rai ni naki ne. Na yo sadaukarwar jiki bawanki ne. Ci har da sha in dai da ke duka gaibu ne. Zan ɓata sa'o'i in bar sana'o'i in tattara in koma gurinki aiki dare har safiya. Mutuka raba da ni da ke, na yi aniyar zama da ke, babu mai raba mu ni da ke, ke na ba mu kullum zuciya.
Tafiya nake ruhi na baya cikin jiki. Na tsinduma kogin tunani can ciki.
Wai lokacin ko kana tsaka da tsakar fure ne?
Gaskiya ana yawan yi min wannan tambayar. So ka san soyayya wani al'amari ne wanda yake mai rikitarwa. So amma zan iya cewa gaskiya ni ma lokacin ina cikin kogin soyayyan ne sosai. Ya kusa shanye ni sai na yi wannan waƙar. Amma ba ya halakar da ni ba.
To ita wadda ka yi waƙa har yanzu kuna tare?
Irin yauwa, har yanzu muna tare gaskiya, don ita ce ma wacce za a ɗan shiga daga ciki in Allah ya yarda.
Dama wata na tambaya wai me yasa Isa ya ƙi ya aure?
Ai ba ƙin aure na yi ba, lokaci ne.
Da aure da mutuwa da arziki duk ai duka lokaci ne. To amma dai ina tsaya ina tantancewa saboda na fi so a auri Isa ba Isa Ayagi ba.
Yanzu masu masoyanka waɗanda suke neman Isa ba wanda ba Isa mai hawa waƙa ba. Ya za a yi sami Isa?
To Isa Ayagi za a same ni gaskiya akwai yanzu har social media da yawa da muke da su kamar TikTok. Akwai wanda idan ka duba wanda kana gani ni ma ka san ni ne, in ka sa Isa Ayagi za ka duba followers ɗin aƙalla za su almost sun kai 200,000. So kana gani za ka san nawa ne. Sannan a Facebook shi ma ina da page ina nawa na kaina official Facebook da kuma Instagram. Sannan kuma office ɗina wato studio ɗina yana gurin Dutse kusa da gidan prison kan titin 'Yan Rake. So nan ne office ɗina.
Da za ka samu dama, me za ka sauya a masana'antar Kannywood?
Na'am. Da zan samu dama, abin da zan sauya a cikin masana'antar Kannywood babba, idan a ɓangaren fim ne labari, zan canja labari. Sannan kuma zan canja daga tsofaffin jarumai zuwa sababbin jarumai. So shi ne abin da kullum ake, kullum ana ta maimaitawa na shekaran jiya waccan su ne jiya su ne yau.
Amma kar wani ya ce fa ko Isa yana da burin ya yi wa manyan jaruman Kannywood ritaya.
Wallahi ba haka ba ne, ba don in musu ritaya ba. Kawai dai mutane sun gaji da tsofaffi gaskiya, suna son jarumai sababbi. Sannan kuma kamar abin da ya shafi Najeriya ne. Tsofaffin da suka shugabanci na da su ne suke ta ba ta matsala har yanzu, su ne dai kullum ba matasa. To ita ma kamar Kannywood kamar Najeriya ce. Dole sai an sauya, an kawo masu sababbin tunani wanda za su sa ta ci gaba to the international level, ba a ta neman na abinci kawai da sa riga ba.
A ganin ka su waye matsalar Kannywood?
Eh, wanda ai ba sai na faɗi suna ba, amma dai matsalar su ne manyan. Su ne manyan. Kaman duk wanda ya gaba baya son na baya ya taso. Da yanda wani babba zai ya ga ya turmushe ni nan akwai wanda aka zo da biki za a yi aka ce da kai da wane ake so, ice wane baya waƙar biki. Har yanzu wannan abun yana taɓa min zuciya. Har yanzu kuma ina kallonsa da abun. Amma dai wani abu ne wanda zai zo ya wuce kuma ma ya zo ya wuce. So wannan su ne matsalar mu. Dole manyanmu na Kano su ne matsalar mu. Matasa masu jini a jiki su zo a gyara wannan matsalar gaskiya.